Kano ta sake shiga wani sabon rikici, inda manya-manyan jigajigan APC suka rabu gida biyu. Domin kuwa kujerar mataimakin gwamna ta zama filin daga. Abin da ke faruwa yanzu a siyasar Kano ya huce wasa. Rikici ne na gaskiya tsakanin manyan 'yan siyasa. Sanata Barau I Jibrin da tsohon shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas sun fito fa ƙarara sun nuna goyon bayansu ga Rabi'u Suleiman Bichi domin zama mataimakin gwamna a jihar Kano. Amma a gefe guda kuma, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu manya-manyan jigajigai sun tsaya tsayin daka akan Murtala Sule Garo. Turƙashi, wannan fa ya nuna abu guda kenan. APC a Kano ta rabu gida biyu kai tsaye. Rahotanni sun nuna cewa ana ganin Bichi a matsayin wanda zai iya haɗa kan jam'iyya. Amma magoya bayan Garo suna ganin shi ne ya fi cancanta. A yanzu haka magoya bayan ɓangarorin guda biyu na musayar kalamai masu zafi a kafafen sada zumunta. Zargin juna, kare juna, har ma da ƙara tsananta rikicin. Kuma a tsakiyar wannan rikici, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na kallon yadda siyasar ke ƙara rikicewa. A yanzu Kano ta koma filin siyasa mai zafi. APC na cikin rikici, kujerar mataimaki na jan hankalin kowa. Shin wannan rikici zai ruguza APC a Kano ko kuwa zai haifar da sabon ƙarfi da zai girgiza siyasar 2027? Turƙa shi. Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim.